Madalla masu sauraro, barkanmu da sake zagayowa cikin wannan ɓangare na tattauna da bakon da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To kamar dai yadda kuka ji, wannan bako yana tsaka da gaya mana irin wannan ibtila'i da ya faru da shi, wanda kuma abu ne wanda ya zo mashi bagatatan, wanda ya ce shi fa bai san al'amarin haka yake ba. Ya ce bayan sun tafi da shi da suka je suka sa shi a bayan sel. Ya ce a wannan lokaci sai aka kira shi wani ofis. Ya ce da aka kira shi a nan ne sai ya ga an kirawo wasu yara da wani kuma mutumi wanda shi dai ya san yana ganin shi a wannan unguwa. Ya ce a nan ne aka karanta mashi abin da ake zargin shi da shi. Ya ce tabbas fa shi bai aikata wannan ba, domin su waɗannan ƙananan yara ma fa bai san su ba. Aka tasa shi aka koma da shi wancan ɗaki nashi, aka je kuma aka yi bincike. Ya ce a nan lokacin yana cikin ɗaki ya ji lokacin da ake tambayan su waɗannan yara game da abubuwan da za su iya ganewa wanda suka sani a wannan ɗaki. Wanda ya ce a nan ya ji waɗannan yara ma suna cewa akwai TV, shi kuma ɗakin shi babu TV. A nan ne ya ce waɗannan abokanai nashi suka zo suka dire suka ce fa tabbas fa ba shi ne aikata wannan ba, domin ba su san shi da irin wannan halayya ba. A ƙarshe dai aka tasa shi aka koma da shi. To a ƙarshe dai kusan kwana na uku ya ce shi ma an fito da shi an kai shi wani waje can da ake tambayoyi, a inda a nan muka tsaya a shirin da ya gabata. Yanzu kuma sai mu ɗora a shiri na 11. Da fatan kuma za a yi mana afuwa bisa canjin muryar da ake ji a cikin wannan tattaunawa, duba da wannan bawan Allah ya buƙaci mu canja muryar ne. Kuma dokar aiki ya nuna cewar dukkanin wanda yake so a saka muryarsa to fa tabbas fa sai an saka yaɗin ko a canja muryar. Fatan da nake dai za a yi mana afuwa, duba da ni kaina muryar tawa ta canja, saboda ba zai yiwu mu canja muryarsa kaɗai ba mu bar tambayoyinmu, don haka mun canja ne baki ɗaya. Da fatan za a yi mana afuwa kuma sai a kasa a tsare a ci gaba da sauraron wannan tattaunawa da muke yi a daidai wannan lokaci tare da ni Mu'az Musa Ibrahim, wanda za mu shiga kashi na 11.
To barkanka da shigowa a karo na 11 cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Assalamu alaikum masu sauraro, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Masu sauraro, ina ta ganin saƙonni da sauransu ana cewa ana tausaya maka duk da ko yanzu labari kake bayarwa. Me ya faru ne bayan an kai ka wannan guri inda ka ce za a yi maka tambayoyi?
To abin da ya faru aka kai ni wannan guri, nan ma wani sabon guri ne na gani wanda ban taɓa sanin yaya yake ba. Guri ne da girman gaske sosai, nan ma dai na fahimci ma'aikata ce ta jami'an tsaro. Amma jami'an tsaron ba irin wannan nan da na sani ba.
Ba irin wanda suka ɗauko ka ba.
Kayansu daban ma, ba irin na wayancan ba ne. To amma wayannan fa sun fi abin ba da tsoro.
To.
Duba da yanayin da nake ganin su. Aka shiga da ni wani dogon guri da mutane da yawa a gurin. Aka kai ni wani ofis, nan ma aka ajiye na je na samu wasu mutane a zazzaune haka. A ƙasa su suke.
A ƙasa.
Eh, a ƙasa suke a zazzaune.
Kuma a wannan guri ka ce shi wannan jami'in tsaro da ya kai ka bai sa maka ankwa ba, ya ce saboda ya san ba za ka gudu ba.
Bai sa mun anka ba, kawai ya jeri da ni muna tafiya kamar wasu abokanai haka.
Kuna tafiya kuna hira.
Muna tafiya muna hira. To aka kai ni nan ni ma aka zaunar da ni.
A cikin waɗanda suke zaune a ƙasa.
Eh, wanda suke zaune a ƙasa ni ma aka kai ni, ana zuwa da ni wani ne shi ma daga ni irin dafa kafaɗu na irin kamar danna na haka na zauna. Na zauna. Nan ma dai ina dai a tsorace haka.
Saboda haka duk mutanen gurin duk wasu manya-manya ne, duk tsoron su ma nake.
Eh, su mutanen jami'an tsaron koko waɗanda suke zaune a gurin?
Ba jami'an tsaro ba ne a ciki, amma ma'aikata ne, tunda daidai wanda yake a wurin nan na ga ma'aikaci ne, amma ba sa dai da uniform, da alama manya ne.
Kuma manya ka gansu ɗirka-ɗirka.
Ɗirka ɗirka. To amma dai akwai jami'an tsaron a kansu da a tsaitsaye haka. Duk kowane ya attack da bindiga.
Eh, masu bindigogi kenan.
Kai ka ce irin Su da uniform a jikinsu.
To su ma da uniform ɗin?
To a nan ma dai tambayoyi ne aka yi da irin kamar yadda aka yi a can a police station kenan. To irin tambayoyin ne dai aka yi. To a nan ina jijjin jama'a suna ta faman irin Allah wadai da suna ta kowa yana faɗa albarkacin bakin.
Allah wadai da abin da ake zargin ka da shi.
Kwarai kuwa, musamman in aka ga yaran, tunda da su ake ta tirere ta ko'ina.
Ake zuwa da su.
Duk ko'ina da za a je yawo da ake da su. Abin yana ƙona min rai, yana min ciwo. Duk kuma wanda ya zage ni akan haka ina jin babu daɗi.
Haka.
Na ce rashin sani ne ai. To aka gama da wannan aka tafi. Daga nan aka tura mu asibiti. Muka je asibiti.
Duk wancan abin a police station ba a je asibitin ba sai a wannan lokacin?
Ba a je ba sai da aka je can gurin tukunna. Daga nan ne aka wuce aka tafi asibiti. Muka je nan aka ce ba aiki. To amma akwai wani aka ce zai iya yi mana test, aka ce test ɗin jini za a yi. Ni tun da nake ban taɓa wani test ɗin jini ba ma sai a wannan lokacin.
Haka.
Ni je na shiga aka yi test ɗin jini na, na gani ce dama haka ake test ɗin jini.
Ah, to kai a nan ma sai ka yi surutun kenan.
Da je ga ake aka yi, to aka ɗauka muka dawo muka samu guri muka tsaya, nan ma mun ɓata lokaci sosai a gurin. Daga baya aka zo ba a ce mun komai ba, haka kawai na ga an zo an ce mun mu zo mu tafi. Muka kamo hanya muka kuma hawa ɗan sahu da dai wannan yara muna ta yama ɗiɗi da su a cikin gari.
Da wannan bawan Allah da kuke tafiya da shi, wannan jami'in tsaro.
Da shi wannan bawan Allah da muke tafiya da wannan jami'an tsaro da kuma wanda ya ce yana ƙara na muke tafiya da su. Muka dawo, aka dawo da mu daga nan direct sai aka wuce da ni kucan aka mai da ni police station. Washe gari again aka ɗauke ni sai kotu.
Sai kotu.
Direct aka tafi da ni kotu. To daga nan aka je kotu, kar ka manta ko in ce kar masu sauraro su manta, ban fa ga ya result ya kaya ba.
A nan result ɗinka da aka yi gwaji.
Eh, ba mun wani labari ba tunda dama yana gabana da 'yancin da zan iya gani ina tunanin haka.
Eh, ai watakila tunda ba kai ka buƙaci a yi maka ba.
Haka ne. To ni ma kuma ban damu tun da ba ma zan tambaya ba da 'yancin tambayar ma tukunna. To aka tafi da ni aka kai ni kotu da ni da sauran wasu mutane haka. Na ga ana ta tafiya a mota ana ta jiniya. Na ce ni kuma ni ne a mota har da
Misali hanyar da za a kai ka kotun?
Eh, ban gane hanyar ba don ban san
Motar 'yan sanda aka kai ka?
A motar 'yan sanda aka kai ni. A motar 'yan sanda wannan ba ni kaɗai ne a ciki ba. Daga nan muka kai mu.
Yau gashi ka samu jiniya. Albarkaci.
Tsaya, afuwan, na manta.
To.
Gurin nan da muka je aka yi wannan tambayoyin ba a kotu muka tafi ba, a maida ni wancan ainihin police station.
Ba a mai da kai ba.
Wani police station ɗin aka kuma kai ni.
Wani police station daban.
Eh, wani aka kai ni. To da aka kai ni nan da yamma ne, su wai ba sa ajiye mutane saboda ba sa da cell ɗin ajiye mutane. To again akwai wani police station ɗin kusa da su ba da nisa.
Sai aka kai ajiyanka.
Sai aka ɗauke mu da ni a nan na samu wani mutumi guda ɗaya da kuma wasu biyu da muka zo da su. Kaga sun zama uku, ni na huɗu. To nan ma aka kai ni wani ofis, tambayoyi dai kan na sha tambayoyi barkatai kamar ni. To amma fa ni kar mutum ya kar ba masu sauraro su manta duk abin da na faɗa tun daga farko shine har ka wannan matakin Na faɗa a can shi nake ta faɗa a ko'ina.
kake faɗa. Cewar kai fa ba kai ba ne.
Ni ba ni ba ne. Kalma ɗaya ce, kuma in har mai ɗaukan abin nan zai yi min adalci, abin da ya rubuta daga farko shi za a samu a takarda har ka wannan lokacin. To daga nan sai aka ɗauke mu a wata motar 'yan sandan again dai aka kai mu wannan police station ɗin. Bayan an kai ni ofis ɗin can an mun tambayoyi, har ma ɗan sandan ɗaya ya nemi ya dake ni. Sai wata ta ce a'a.
Me kai masa to?
Kawai tambayoyin da nake saboda ina ta ce mai ni ba haka ba, ba haka ba. Already kawai yana so in gaya mai abin da shi yake so ya tambaye ni, kawai sai na amsa da na yi. To ni kuma na ga cewar me amfanin amsa abin da ka san baka yi ba. To shi ne ya ɗaga hannu haka zai dake ni da bulalan da ke hannunsa, aka ce mai a'a kar ka yi.
Wa ya hana shi?
Wata ce a gurin.
Ita ma jami'ar tsaron ce?
Ita ma jami'ar tsaro ce. Tana da jiki haka babba ce. Ta hana shi. To shi ne aka ɗauko ni aka dawo da ni gurin nan bayan cell ɗinsu. Aka ajiye da yamma aka ɗauke mu a mota aka samu a bayan Hilux, nan ma aka kunna jiniya.
Wannan abun ma sai da ya sa ni na yi kuka a lokacin. Saboda ina jin baƙin ciki. Ni ne yau a motar ɗan sanda. Aka kai mu sai wani police station ɗin Darar Hayu. Aka je na aka fito da mu, aka ce mu hau layi. Muka hau layi aka Layi kawai haka.
Layin me?
Muka fito daga mota kujeru haka ku bi layi.
Kujeru?
Aka shigar da mu ana ta tsawa ana ta kyaran mutane. Muka shiga cikin police station ɗin nan aka zazzaunar da mu a bayan kanta a nan ma. Nan ma aka karɓi komai da ke hannun. To dama ni already ai ba wani abun ba ne a hannuna. Kawai wannan 'yan canjinan ne da na fito da shi daga gida zan yi wannan sayayyar.
To an baka ka shiga cell ɗin farko da shi?
An banni na karɓa aka yi da na fito ne aka bani.
Da ka fito an baka.
Da na fito aka bani. To aka zo nan ma aka yi tambayoyi da me da me ya kawo ka, me kai me gashi nan na tambaya ba adadi. In na dai ba da amsa.
Haka.
Aka ce in ba da duk abin da yake tattare da ni. Na ce to ai babu ma komai na bayar. A lokacin aka yi yunƙurin za a cire wannan zoben na hannuna.
Wannan zoben da nake gani.
Eh, sai ya ƙi ciruwa.
Shi zoben menene?
Kawai dai babana ya bani shi. Yana hannunsa ne to kuma ya hana kowa. Ni kuma da na tambaye shi ganin na bar garin da nake tambayarsa ne kuma ganin na bar garin da yake ya ga yanzu ba tare nake da shi ba.
Kai tambayarsa kai.
Shi ne kawai ya ji ai ba zai iya hana ni ba.
Sai baka.
Ya cire shi ya bani. To tun da na sa shi fa baya iya ciruwa. To a nan sai suka yi yunƙurin sai sun cire shi fa da ƙarfi ma. Sai suka dai fahimci za su ji mun ciwo tunda ya ƙi fidduwa. Shikenan suka bar min shi. Aka shigar da ni ba takalmi babu komai kayan jikina. Shikenan muka shiga nan. To muna shiga nan wannan cell ɗin. Akwai wani da na samu a irin bakin gate a kwance irin kamar ɗan daba ɗin nan ne dai a inda na fahimta dai. Yana kwance ya yi kame a bakin ƙofar su wannan ya kame a bakin wannan ƙofar cell ɗin ya fa kwanta a kwance ma yake.
A wannan a cell ɗin.
Ba za wai in za ka bi ka sai ka tsallaka shi kuma in ka tsallaka shi ka taɓa shi zai kawo maka duka.
Shi haka yake.
Shi haka yake. Na ce to shi kuma wannan to tun da na ga yanda wanda suke gabana yanda aka yi ba a samu matsala ba wani ya yi samu matsala ya kawo mai mari. Na ce to nan ma na shiga tsoro. Na ce in Allah ya yarda, in Allah ya yarda zan tsallake ba tare na taɓa ka ba. Na zo ni kaina na tsallake shi ina ta karkarwa. Na shiga ban taɓa shi ba. To da gaskiya ni mutum yana ganin yanayi na ma dai zai tausaya min saboda yanda kana gani na ga kamar da zaka ce irin ket kamoshin nan haka duk gaba ɗaya na zama. To yana gani na a haka sai bai mun magana ba kawai yana ta zazzara min ido ni ko in kawar da fuska na haka.
Ba ka yarda ku haɗa ido.
Bana yarda saboda tsoron shi ma nake. Muka shiga wannan cell ɗin na ga mutane ne da yawa saboda wannan cell ɗin yana da girma sama da wancan cell ɗin na farko da muka dan yayi biyun sama. Shi kuma yana da tsawo kuma akwai taga ƙwaya ɗaya a sama take. Kana ganin haske in dare ma yayi. To kuma can gurin ma kantar 'yan sanda da akwai haske da yake hasko face ɗin ɗakin haka.
Haka.
To wannan aka samu yana ɗan haskaka gurin. Nan ma na je na samu bango jikin bango na rakuɓe. Rana aka kama hira dare yayi. Nan ma wani mutum yake ta tambaya na me da me ya faru na kawo ka. Na fahimci dai duk ɗabi'ar irin ɗan sanda in ka je ya kama tambayar ka me ya kawo ka me ya faru. To ni ma dai kawai dai ga sun mani.
Kai ma an ta maka wannan tambayoyin. To kana faɗan ga dalili?
To cikin wani ikon Allah abin da na fahimta duk wanda yake mini irin wannan tambayar in na fahimci shi nutsatstse ne mai hankali gaskiya ba wai irin yan make-maken nan ba ne ba. To sai na yi wa mutum bayani. To har ɗaya yake cewa zai taimaka min in dai ya fita in Allah ya yarda. Ya karɓi lambar waya lokacin na riƙe lambar waya na bashi ya ce in Allah ya yarda zai taimaka min. To da ya tafi ma dai shiru ban ji.
Kai ma baka ƙara jin sa ba.
Ban ma ƙara bi ta kansa ba ni ma. To a nan fa muka ci gaba da zama, muka ci gaba da zama wurin kwanciya ga nan sunan da arziki akan wancan da 'yan tabarmi a gurin. Su kuma na ruwa bokiti ɗaya ake kawo.
Ruwa botiki ɗaya. Kaga dai ya dai fi can ɗin.
Amma fa, eh amma mutane da yawa. To nan kuma abin da ya burge ni suna yin sallah.
Ana yin sallah.
Sallah suke yi. Za ka ga an yi arwala, an kafa jam'i a nan. Ana yi ƙwarai kuwa saboda yana da girma sai a yi sallah.
A cikin cell ɗin.
To hakan gaskiya na ji sanyi a raina kuma na ji daɗin hakan ne har ga Allah. Sai na ji wani damuwa a cikin ɓangaren damuwa ya ɗan ragu.
Ya ragu. Saboda kai fa maganar sallah ɗin nan na damun ka.
Ƙwarai da gaske. Yana damuna. To ana nan dare ya yi sai na ji an zo an kirawo ni. Na zo na je ni na ga an kawo mun abinci.
Ina wannan aminin nawa wanda na ce maka, wanda nake ce mai kamar ɗan uwa.
Nan ma ya san inda kake, don haka ya kawo maka abinci.
Ne saboda ba su sani ba da suka je police station ɗin ba a gaya musu ba, sai dai da suka bincika dai wannan ɗan sandan ne shi ne ya gaya musu.
Wannan wanda ka ce yana maka kyautatawa.
Ya ba zan manta da shi ba. Dan ni ban manta alkhairi ko ya yake. To shi ya kirawo shi gefe ya mai bayani, ya ce mai ai ka je guri kaza nan za ka same shi. To haka directly ko ya ɗauka abinci yana dawowa daga gurin aikinsa, saboda aikinsa na da sassafe yake fita.
Haka.
Bai dawowa gida sai wajen 7, yana dawowa kuma a hakan ba zai iya cin abinci ba sai ya ɗau abinci ya tafi ya kai min har wannan gurin. Kuma tafiya ce tsakanin gidan da wurin sai da ko police ɗin nan da nisa.
Haka.
Sai ya je ya kai min abinci. Na gaishe kuma na ji daɗi sosai. Na karɓi abinci, ya ce min ka yi haƙuri, ya min ɗan nasihu haka irin dai na ba da haƙuri da ba da baki. Ya ce Allah zai saka maka. Ya ce kuma an gaya wa 'yan gida gobe za su zo.
Can gidanku kenan.
Na ce to Allah ya kawo su lafiya. Ya min sallama ya tafi, aka bani abinci na, na kama hanya na koma cikin cell da shi.
A cell ɗin ka ci.
A cikin cell na ci wannan.
To nan ba 'yan ƙwace ɗin?
A nan da na fahimta dai akwai nutsatsu da ɗan yawa. Ba wannan hitan tirin da ya kame a bakin gate ba. To shi amma baya irin wannan karɓa abin mutane, saboda in na fahimta shi abin na karanta da yanayinsa ɗan gata ne sosai, irin kuma shagwaɓaɓɓe ne. Dan ya tara yara kamar yaransa ne, har akwai wani wanda ya mayar da shi kamar fulansa.
Fulansa.
Ƙwarai kuwa, zai irin in zai kwanta ma sai a kan cinyarsa zai kwanta.
To.
Wannan ya wanke mai kwanon abinci, wannan har abinci ma wai a baki za a bashi. Na ce kai ji wani sabon yi.
Lalle oga oga ne kenan.
Wallahi Allah wanda ce abincin ma ya kun bashi a baki a raina amma nake faɗa.
Eh, kai ba za ka iya faɗa ba ai ana ji.
Sai ya kun bashi abincin a baki saboda sarauta. Kenan sai ya ce to haka wannan ta wuce. Na je da abinci.
Washe gari ka ce dama an gaya maka cewar iyayenka za su.
Yauwa eh, bayan na je mun ci abinci muka kwanta nan gurin da ɗan nutsuwa ba kamar can cell ɗin ba, aka yi bacci sosai, da asuba aka tashe mu muka yi sallah.
Haka.
Muka ci gaba da zama a inda muka kwana. To da rana wajen 12 sai ƴan uwana suka zo su.
Daga can garinku.
Eh, ɗaya suka taho ƙanina ɗin nan wanda ce ma ya aure. Shi da wannan mai sikila ɗin.
Wannan abokinka.
Shi duk duniya aboki ya yi a rayuwa na arziki. Suka zo da shi, suka zo da akwai wani oganmu na wurin aiki. Suka haɗu da shi ya musu jagora suka zo nan gurin. Aka fito da ni suka taho min da ɗan abubuwa na buƙata dai haka. Suka kawo muka gaggaisa suka ce ya abin da ya faru, na ce alhamdulillah. Suka ɗan dai ko aka tattauna dai abin da ya kamata haka. Suka ce ka yi haƙuri. To na ce to babu damuwa. Ai wannan ma wani ƙaddara ce ta zo wa mutum.
Haka.
Allah dai ba mu ikon cinye ta. Ba ce kaka damu komai zai wuce. Na ce to in na damu ma ya zan yi? Ba ni da yanda zan yi. Muka tattauna aka mayar da ni suka tafi. Kwana ɗaya, kwana biyu, rana uku akwai wanda na samu a gurin muka yi ɗan rukuni da su haka. To sai na fahimci su irin iyayen 'yan gayu ne haka. Abubuwa na ci gashi nan idan ana kawo musu wadatacce mai ma daɗi kuma sosai.
Barkatai.
To su kuma tare aka kawo mu da su. To sai na fahimci duk wanda fa aka shigo cell da shi tare da kai da wani to sai ka zai zama maka kamar ɗan uwanka ne haka.
Haɗin kai.
Ƙwarai kuwa. Zai zama maka kamar ɗan uwanka ne. Zai ke jin ka a ransa kamar wani ɗan uwa, zai ke jin wani sauƙi in ya gan ka. To hakan ce ta faru da ni da su, su biyu ne. To su kuma inda na ji labarin su sun irin sun ɗauko motoci ne irin na iyayensu.
Kamar sata ko me?
Satowa za a ce to tunda na gidansu ne amma. Ɗaya yana wani gari, ɗaya kuma yana nan, ɗaya ya ɗauki ta nan ya kai can wancan garin. Sai suka je suka saida.
To.
Suka dawo nan kuma suka haɗu. To aka gano su ne aka kamo su. To aka kamo su aka zo aka ajiye su. To fa da sassafe lawan gaya muka yi ga iyayensu. Da sassafe sun zo su.
Sun zo.
To a nan kafin dai su zo ɗin an wadata su da duk wani abin da suke buƙata. Dan abin ma an kawo musu rabi ma ni ne suke bawa. Ni ma har in ci ya ishe ni kuma an bawa wasu wanda ba su da shi.
Haka.
To haka aka ci gaba da wannan rayuwar. Ranar kwana na uku sai aka ɗauke su. An gama waike su. Suka tafi.
Aka sake su?
Eh, an ce an sallame su ne an gama komai an yi settling ɗin komai. Suka tafi aka daidaita komai da komai sai wasu na kuma zama da wasu. Ana dai ci gaba da wannan rayuwar haka ana kyautatawa ana zumunci da wannan da wannan. Don gurin yana da girma da 'yan can ɓangaren da 'yan nan ɓangaren.
Za ka ga kowa akwai wanda hankalinsu ko a ce suka haɗu wajen tunani da kuma zama lafiya.
Yes. Ƙwarai haka babu dai irin wata hayaniya. Amma fa kar ka manta duk wannan kwanakin da wancan ukun da na yi a can da na nan babu wanka.
Ba wanka.
To a ina za ka yi?
To amma ai kana sallah, sai ka gode ma Allah.
Alhamdulillah, yin wannan sallah ya sa na ji daɗi. To sai na yi hida da sati a wannan gurin.
Gaba ɗaya da wancan zaman da kai na kwana 3 a can da wannan, koko a nan kaɗai kai sati?
Wannan 3, wannan sati.
To kwana 9 kenan.
10.
Kwana 10 haka.
To kafin satin kwana na 5 duk sai kusan rabin mutanen can aka ɗauke su. To akwai wani abokina. Sai ya zo shi taso irin shi ma ɓangaren sa duk babu, sai ya ce abokina ya aka yi? Ka yi shiru. Na ce to ai ba na jin daɗi ne, duk abokanan zama an ɗauke su. Kaga sai ni kaɗai. Ce to kakka damu, bari za mu zauna tare. To sai na ji daɗin hakan, na ji wani sanyi a rai. Sai ya ce suna na wane.
Ya gaya maka sunansa.
Ni ma suna na wane. Sai muka ci gaba da gaisa da ku tun a wannan kwanaki 5 ina ganin shi ba mu yi magana da shi ba. To har aka kawo masa abinci, an samu ɗan tangarɗa ba a kawo mun ba saboda yanayi, to shi ya kawo nasa mu zauna mu ci. To haka shi da yake yana wata unguwa kusa da wurin ba nisa sosai. To ya kawo sai ya zauna mu kawo mu ci abincin wannan. Muka yi sati guda sai aka zo aka ce to yau za a kai ku kotu.
Aka gaya muku.
Eh, aka haɗa mu da shi wannan gayan da kuma wasu aka tafi da mu. To shi wannan gayan sai nake jin sa fa kamar wani ɗan uwana.
Shi wannan wanda daga baya ya ce ku haɗa kai.
Shi jin sa nake a raina sosai saboda shi nake kalla a matsayin ɗan uwana, yana kusa da ni. Kwanciya ma za mu yi tare a guri ɗaya. To shi nake jin daɗi haka, nake jin sanyi a raina.
Haka.
Yana rage min damuwar da nake ciki akwai. To muka tsaya aka kai mu kotu, aka kai mu kotu, to wani sabon abu ha'iyo. Sai na ga cikin sel ɗin kotun nan mutane ne kamar wasu kaji a ciki.
A cikin sel ɗin?
A cikin sel ɗin nan. Yan cika maƙil da shi bakin gate ɗin nan. Sai kana turawa fa haka za a saka a ciki. Aka zo aka tura mutum kuma kana taka shi ya kama maka bala'i, wani ma ya dake ka ma. Kuma abin haushin ba wanda zai tsawatar balle ya hana a ci zalun wani a wannan gurin. Wannan ma gaskiya wani abu ne na daban. Wanda bai san harkar irin wannan gurin ba, da kuma wasu in mutane ba sun ko in ce su tuna wasu daga prison ake ɗauko su a kawo su.
A kawo su nan a zo shari'a.
Tunda na Yawwa, tunda na same su duk uniform na gani a jikinsu, kuma ai na san na dai na kurkuku ne wannan.
Ku kuma ga ku karo na farko.
To su fa sai su zo su kame a bakin gate. Su yi tunda irin masu ƙarfi ne ba
Tunda su sun zama kamar sarakai, sun saba da komai.
To haka ne. To ba za kai an kawo ka a matsayin sabon zuwa ba ka sanya abu ba yake. Maimakon ya ɗan ƙarfafa maka gwiwa babu wannan ma, sai dai kyara da turewa, ka tura wannan ya ture ka, in ka faɗa kan wannan ya kawo maka duka, wannan ma wani abun ƙalubale ne da babu daɗi. Wanda bai saba da wurin abin zai zama mai tension da damuwa. To haka muka ci gaba da wannan, aka kai mu aka ajiye mu a cell. Muna nan aka kirawo ni aka ce aka kai ni gaban kotu. To shi ne ranar farko da na san na yi bayani a gaban kotu.
A gaban kotu.
Tambayoyin da aka mun a baya su aka yi mun a wannan gurin. Su masu ƙara sun zo. Ni ma 'yan uwana da wannan mai cutar sikilar da ƙanina sun zo wannan gurin. Da shi wannan ɗan uwan nawa da yake kawo min abinci wanda yake a unguwar da Yawwa, su kuka sun zama su uku kenan.
Wanda yake a unguwa.
Sun zo su aka je aka karanta ƙara, aka yi maganganun da za a yi.
An maka tambayoyi duk ka faɗi abin da yake zuciyarka.
An mun tambayoyi, iya tambayoyin da na san an mun a wannan rana shi kenan, ba a ƙara yi mun wata tambaya ba. Na faɗi duk abin da na faɗa a baya kuma aka yi rubuta, an sa ba a sa ba, Allah ya baro kansa sani tunda ba ganin takarda zan ba. To aka gama shi kenan, aka ɗauko ni aka mai da ni cikin wannan cell ɗin. Ba a ɗauke ni ba a wannan cell ɗin sai da yamma bayan la'asar. Muna ta zaune a cikin wannan gurin, ga matsi ga zafi, gumi nake zubawa kamar hauka. Sai na ƙwammace ni fa a mai da ni wannan cell ɗin.
Na police station?
Ƙwarai kuwa, na fi jin daɗi a nan gurin. Saboda nan zan ma kwanta, zan kuma huta har zan yi sallah, har in sha ruwa a nan. To nan ba ko ɗaya, ba ruwan, ba abinci, ba sallah, ba zama ma saboda matsin gurin. Sai dai tsayuwa. In ka iya ka ɗan tsugunna haka. Nan kana tsugunna ka ji gaɓoɓin ƙafafuwanka sun ƙage ka miƙe. To sai da la'asar ta yi, to ma'aza abin takaici da baƙin ciki da aka zo za a kai mu kotu a kurkuku. Sai aka zo aka raba ni da wannan abokin nawa.
Wani abokin naka wanda kuka taho. Shi ba kurkukun za a kai shi ba?
Kai shi za a yi, amma sai aka kai shi waccan ne aka kawo ni waccan.
Aka raba ku.
Aka raba mu. To kaga kai he na ji abu ya zama mun wani sabo ɗanye a wannan lokacin.